Dibajan shi ma nau'i ne na jinsinsa. To kaga a nan a cikin kaya sai aka ce ka sa alhariri, amma duk sauran an ce kawa ka saka. Duk gaba ɗaya sai ka tsallake wa'ina abin da Allah ya ce kar ka saka, ya ce ka saka, duk sai ka tsallake su ka zo ka sa alhariri, duk wa'incan ba su maka ba. To kaga wannan ka nema Allah fada. Shi yasa aka sa shi daga cikin jerin alkaba'ir. Idan aka zo cikin abin da Allah ya ce kar a ci da wanda ya ce a ci, wanda ya fi yawa? Kaga wanda Allah ya ce a ci ya fi yawa. Wanda Allah ya ce kar a ci, an ce ka irga su ma, za ka zauna ka irga su, ba su da yawa. Cikin abin da Allah ya ce kar a sha da wanda Allah ya ce a sha, wanda ya fi yawa? Wanda aka ce a sha shi ya fi wa? Shi ya fi yawa sama da wanda aka ce kar a sha. Yanzu na ce maka to menene Allah ya ce kar a sha, wataƙila ka ce giya, sai ka fara tunani, to sai kaza, sai kaza, sai ga da ƙyar na biyun zai zo maka wanda Allah ya ce kar awa. Ashe rahamar Allah ce gare mu da yawa ya sanya cewa abubuwan da ya halatta mana ya fi wa abubuwan da ya haramta mana yawa. To shi yasa duk mutumin da ya je tsallake ya fada cikin wa'innan abubuwan, sai Allah ya tsine masa. Ma'ana rashin gode ma Allah kan sauran abin da ya baka ya sa ka tsallake zuwa ga abin da Allah ya ce kar ka taba shi. Wannan yana daga cikin tsarin da Allah ya tsara mana, kuma dukkan wanda ya kiyaye dokar Allah to zai samu zama lafiya da kuma aminci. Allah ta'ala ya ba mu daman kiyayewa. To kaga hatta zama akai, zama akan su ma haramun ne, amma shimfiɗa ka zauna a kaiwa haramun ne. Shi me shi alharirin yana nan galibi kaman ƙasashen Larabawa su suka fi wa ta'ammuli da wannan wa alharirin. Shi yasa mu rashin ta'ammulin da shine yasa galibi ya zama na cewa ma ba ma a san shi ba, bari a cewa bari a za a ce za a aikata ko za a ɗinka shi, yana da tsada gaskiya matuƙa, kamar yadda Mala ya faɗa. Sai Mala ya ce famanista halla lubsal hariri minar rijali fa huwa kafir. Duk wanda ya halatta sanya alhariri daga cikin maza, kafirin Allah ne. Duk wanda yawa ya halatta, ba wanda ya sa ba fa. Wanda ya saka yayi laifi amma bai kafirta ba. Amma wanda ya ce halal ne a saka, domin shi a babin tahalili da taharimi wannan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kamar yadda yake a babin takfiri haƙƙin wa? Haƙƙin Allah da manzon Allah ne. Haka a babin tahalili da taharimi haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne. Haƙƙin wa? Haƙƙin manzon Allah ne. Wani bai cewa kaza haramun ne sai da nassin da Allah yawa ya haramta. Wani bai cewa kaza halal ne sai da nassin da wa? Sai da nassin da Allah ya ce halal ne. To shi yasa nan ya ce duk mutumin da ya halatta alhariri ma maza to kahirin Allah ne. An bayyanta? To ba ma alharirin ba, duk abin da Allah ya haramta ka halatta shi ma al'umma, to ka yarda ka ba addinin musulunci. Domin yanzu kana so ka buƙabalanci hukuncin Allah ne bayan Allah ya ce alaysa Allahu mene bi ahkamil hakimin. Allah ba shine yanzu shi Allah ba shine mai hukuncin masu hukunci ba, wanda yafi kowa iya hukunci. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa wancan ayata ce fala wa rabbuka la yu'minuna hatta me? Hatta yuhakkimuka fi ma me shajara bainahum thumma la yajiduna me fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu me taslima. Allah ya ce har yanzu dai imaninsu da saura har sai ran da suka ɗauko hukunci suka kawo gaban ka kai yadda Allah ya ce. In ba su yi haka ba to babu imanin a tare da su. Sannan idan ka yi hukunci kan mijin ya ji ƙaiƙayi da ƙyamar hukuncin Allah, don ƙyamar hukuncin Allah yana kai mutum zuwa gawa kafirci. Sannan wa yusallimu wa taslima, su sallama, su miƙa wuya, su yadda, su aminta cewa hukuncin waye? Hukuncin Allah ne, kuma ya fi na kowa. Mala ya ce wa inna ma rukhisa fi shari'u, amma dai duk da haka an yi wato ainihin sauƙi a shari'a liman bihi hikka aw jarab, ga wanda yake da kaman ciwo a jikinsa ko abin da ya shafi ƙuraje, aw gairihi ko waninsa. To irin wa'annan mutanen an musu sauƙi akan wa sanya alhariri.
Saboda ka san shi tufa ne da yake da santsi. Kaga idan ka saka, kaga ba zai riƙa fama maka wa ciwon ba, kowa ba zai riƙa sosa shi ba. An fahimta? Ba zai riƙa sosa ta, saboda kaga ciwo misali idan ya samu matsala, ka samu matsala jikinka, ciwo idan yana sosuwa yakan kawo rashin warkewansa da wuri. To amma yanzu wanda zai sa alhariri, saboda in ya sa shadda za ta riƙa fama mishi wa ciwon, idan ya sa yadi zai fama mai ciwon. Abinda zai iya sawa ko ya samu salama shine wa alhariri. Yanzu a wannan babin yawa, a wannan lokacin anwa an halatta mashi. Shi yasa a cikin ka'ida ta malaman usul suke cewa idan abu haramun ne, to ana zuwa a lokacin da in an shiga darura ana halatta wa mutum shi. An fahimta? Ana halatta mutum shi a wannan babin. To wannan wanda yake da ciwo ya halatta ya sanya alhariri saboda halin ciwo da ke da shi har sai ya warke. Yana warkewa kuma fa, yana warkewa shikenan kuma sai ya kame ya daina sawa, shikenan sai ya aje. An fahimta? Sai ce walil muqatilina inda liqa'il aduwi. Haka nan da masu yaƙi ya halatta su sa alhariri a lokacin da za su fuskanci abokan gaba. Me yasa aka ce za su yi sawa lokacin da za su fuskanci wa abokan gaba? Ya halatta su yi ado da alhariri. Eh, kun san a nan mun karanta a lokuta a baya cewa duk wani ya halatta mutum ya nuna isansa da kwarjininsa da jarumtansa a filin yaƙi a gaban kafirai, domin kafirai su ɗauka cewa su ɗin ƙaskantattun mutane ne. To a daidai wannan lokaci sai aka halatta maka saboda kasancewar za ka haɗu da wa abokan adawa. To su ko masu yaƙi, sannan shi mai yaƙi za ka samu akwai wa akai kwai komo ta yaƙi, wanda hatta an ka sa wani kayan da ba zai baka walwala ba, za ka samu matsala, ba natsuwa. An bayyanta? Yanzu kamar mai shi mutum da zai je yaƙi, je sa ya je sa bugaggen shadda. Za ka je yaƙi kuma ka sa bugaggen shadda? Ashe ba yaƙin za ka yi ba. Ko ka sa jallabiya doguwa? Eh, ashe ba yaƙi za ka je ba. Sai mala ya ce wa amma lubsul hariri zinati fi haqqin rijal fa haramun bil ijma'il muslimina. Amma sanya alhariri dan ado ga maza, wannan haramun ne ga dukkan ijma'i da malaman musulunci suka yi akan haka. An fahimta? Sawa'un kana qiba'an, abin da ya zama qiba ne kama abin da ya shafi alkyabba ko mayafi da ake sakawa haka, au kibdiyan ko kibdiya, shi ma nau'i ne na wani tufa ta kibdawa, au kalusa ko kalusa, duk nau'i ne na tufa. Wa kazalika idza kana al-aksaru hariran kana harama. Haka ne idan ya zamanto abin da zaka sa mafi kila zaka yi ado rabi da rabi, rabi alhariri rabi ba alhariri bai ce idan ya zamanto mafi yawanci alhariri ne, shi ma haramun ne. An fahimta? Wa kazalika zahabu lubsuhu haramun ala rijal. Haka nan zinari haramun ne maza su sa, amma kuma za ga ana sawa yanzu, ko ba haka ba? Za ga suna sawan zinare. Akwai zobe na zinare ko? To haramun ne namiji yawa ya saka. Sawa'un kana khatiman aw hiyasa, wannan abin da zaka sa na zinare zobe ne ko abin da ya shafi ɗamara ce, shine hiyasa. A gane, kun san ɗamara ai, mutum yi ɗamara haka kamar belt kenan ko? To shi ma haramun ne, wato haka ne, haramun ala rijali sawan kana khatiman, zobe ne kataman kai, au hayasatan au saqta saifin, ko abin da ya shafi abin da za a ma takobi na ado haka, haramun lubsuhu wa amaluhu. Haka nan ma sanya shi haramun ne, aiki da shi haramun ne. Amma ita mace a kowane fanni halal ne. Me yasa aka ce ya halatta ga mata? Saboda su mata 'yan menene? 'Yan kwalisa ne.
'Yan ƙwalisa ne. Ba shi ne Allah ya faɗa cikin Kur'ani ba, cikin suratu, ku gaya min suran mana. Afa man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Eh? Yanzu kaga macen da akan ado ta ginu, ta tarbiyyantu, ta taso, zaka haɗa ta da wanda shi kuma akan kusuma ya ƙware? Namiji kenan. Shi yasa zaka ga da aka zo maganar zina sai aka gabatar da wa mace. Azzaniyatu, damirin namijin sai zo a gaba, azzaniyatu wazzani.